Ku ji cewar an gurfanar da matar nan da ake wa laƙabi da Anti da aka kama unguwar Dawakin Dakata kwanakin baya da zargin satar wani jinjiri. Har ma dai daga bisani an kamo ainihin uwar jinjirin da ita ma dai ta gurfana a kotu. Kwana guda kenan tun bayan da 'yan sanda a nan Kano suka kama ɗaliban jami'ar Baba Ahmad da bindiga a bakin makarantar suna harbawa, yayin da abokansu kuwa ke musu bidiyo suna shewa. Har ya zuwa yanzu dai hukumomin makarantar ba su ce komai akan hakan ba. Masu iya magana kan ce rabo na minallahi wai tsuntsu daga sama gasashe. Bayan shekaru 13 tana jira, wata mata ta haife 'ya'yanta shida ringis rana guda. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da kalaman shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa na ƙasa, Ola Olukayode, a inda ya bayyana cewa a ci gaba da aikin hukumar na zaƙulowa da kuma yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, ƙarshe dai hannunsu ya kai kan wani gundume mutum. Olukayode da ya ce babban abin takaicin ma babban mutum ne da ke wakiltar wani ɓangare na addini. Olukayode ya ƙara da cewa a asusun wannan ƙungiya ta addini sun gano yadda wancan mutum ya habzi da sama da naira biliyan 7, wanda kuma bincike zuwa yanzu ya yi musu nuni da cewa waɗancan kuɗaɗe kuɗaɗe ne na hayaniya da shi wancan mutum ya habzi da su. Ya ci gaba da cewa babban abin damuwar ma dai shine yadda fara wannan bincike ke da wuya, wancan mutum da magoya bayansa suka garzaya gaban kotu suna ƙara cewa wai ai hukumar ta EFCC na neman tona musu asiri, don haka ne ma suna fata kotun ta ba da oda da za ta dakatar da hukumar daga bincike. Ya ci gaba da cewa a kowane irin yanayi dai ƙungiyoyin addini kamata ya dai ai koyi da su da abin kirki. To amma dai la'akari da wannan da a iya cewar wake ɗaya ba ta gari a lokacin ba yadda suka iya, haka suka dakata. To amma dai Olukayo dai ya jaddada cewa za su ci gaba da su ma bin matakai na shari'a domin dai ganin cewa ire-iren waɗannan masu digi bagiro sun fuskanci abin da suka aikata. Yana mai cewa ire-iren waɗancan kuɗaɗe da wannan mutum har da ƙungiyarsa ta addini suka karɓa suna ci gaba da sharɓar abin da suka karɓa. Wanda kuma bincike ya tabbatar musu da cewa kuɗi ne dai na hayaniya da kuma aka karɓe su ta hanyar da har ya zuwa yanzu ba a iya cewa ta kyautata ba. To sai dai ya bayyana cewa wannan ko kaɗan ba zai sa gwiwoyinsu su sanyi ba wajen ci gaba da bankaɗowa tare kuma da tona asirin waɗanda zargi ya ƙarfafa a kansu sun narke a cikin hanci da rashawa. Muna birnin Abujan dai har yanzu, wanda nan kuma an barke da sowa da murna har ma dai da guda ta haife ‘ya'yayanta shida. Uwar gida Precious Ifeanyi, ‘yar asalin jihar Ebonyi, ta samu kanta ne a babban asibitin na birnin Abuja bayan kuma ta haihun. Jariran kuma likitoci suka ba su kulawar gaggawa, wanda a ƙarshe bayan asibitin ya sallame su. An dai yi murna har ma dai da ɗan ƙwarya-ƙwaryar fati. Zuwa yanzu dai uwar gida Ifeanyi ta koma gida a inda ake ci gaba da murna, kamar da yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar asibitin na birnin Abuja ya shaida manema labarai. A jiya ne dai rahotanni ke tabbatar da yadda 'yan sanda a unguwar Sharaɗa suka kama wasu matasa su biyu ɗaliban jami'an nan ta Baba Ahmad da ke unguwar Sharaɗa daura da Hudaybiya a nan Kano. Wanda kuma wannan ya biyo bayan koken da al'ummar unguwar suka yi yadda suka jiyo harbin bindiga a bakin waccan makaranta. A jiyan dai mai sauraro kajiyar da wani ganau kuma mazaunin unguwar ke tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira a zantawarsu da wakilin mu Amina Abdullahi Ibrahim cewa dama dai karo biyu kenan ɗaliban na yin irin wannan wasa na sangarta, su ɗauko bindiga su dinga harbawa sama, yayin da kuma abokansu su ne musu shewa suna kuma yi musu bidiyo a waya. Sai dai ajiyan dai da ƙarshen lamarin ya zo, ‘yan sanda dai sun cika hannu da mutum biyu ɗaliban ita waccan makaranta haɗe da waccan bindiga zuwa caji ofis ɗin ‘yan sanda na Sharaɗa, kafin daga bisani shi kuma DPO ya miƙa su sashin binciken manyan laifuka na rundunar ‘yan sanda ta jihar Kano. Sai dai kamar yadda muka shaida maka mai sauraro tun ajiyan, mun so mu ji ta bakin rundunar 'yan sanda a dangane da korafin waɗannan bayan Allah mazauna unguwar ta Sharaɗa Hudaybiya. To amma dai hakan bai samu ba har dai zuwa yau ɗin dai hakan take. Kazalika su ma hukumomin gudanarwa na ita waccan makaranta ta Baba Ahmad da ke unguwar ta Sharaɗa daura da Hudaybiya da ke kallon bankin Union da kuma ke makwabtaka da ofishin jami'an hukumar Road Safety ta ƙasa, har wa yau dai yunkurin da muka yi domin jin ta bakin mahukuntan makarantar a dangane da wannan lamari har ya zuwa yanzu dai shiru kake ji, domin kuwa hatta wanda aka labarta mana shine jami'in da ke hulɗa da jama'a na makarantar, mun kira waya sa har sau biyu bai ɗauka ba, kazalika kuma saƙon karta kwanan da muka aike masa har ya zuwa yanzu dai shiru kake ji babu amsa. Amma dai mai sauraro, kamar dai yadda muka saba, Idan dai daga bisani sun magantu shugabancin makarantar dangane da wannan lamari, za ku ji mu da nasu martani. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun majistirit mai lamba 41, kotun mai shari'a Fauziya Isa Sheshi, a inda a yau 'yan sanda suka gurfanar da Abdulmalik da kuma Ummu Kulsum, sai kuma Dominic Efiyan da kuma Nkechukwu Sauna a gaban kotun. 'Yan sanda dai yana tuhumar waɗannan mutanen ne da laifin haɗin kai da kuma neman ɓatar da wani jinjiri. To sai dai sakamakon babu lauyar gwamnati, dole dai haka aka dakata sai gobe Alhamis idan Allah ya kai mu, a dawo kotun domin dai karanta musu tuhumar da ake musu. Idan dai za ka tuna mai sauraro, a kwanakin baya mun kawo maka labarin yadda al'ummar Dawakin Dakata suka yi zargin cewa sun kama wata mata da ake wa laƙabi da Anti a unguwar ɗauke da wani jinjiri a buhun bakko a kuma mota ƙirar Hilux sabuwa kar, wanda a wancan lokaci dai wasu fusatattun matasa sun nemi mata rangwangon, amma sakamakon ɗaukin da 'yan sanda suka kawo a haka dai suka tseratar da ita. Bayan dai kama wannan mata Inke Ciku da waɗanda 'yan sanda suka yi zargin suna da alaƙa da lamarin, su ne dai a yau aka gurfanar da su a kotu. Amma dai zuwa goben idan Allah ya kai mu, mai sauraro za ka ji ci gaban lamarin. Har wa yau kuma 'yan sanda dai sun kamo hakikanin mahaifiyar wancan jinjiri mai suna Aisha, tare kuma da uban jinjirin Aliyu Yakubu, da kuma ita mahaifiyar jinjirin Aisha Sani, waɗanda 'yan sanda ke wa tuhumar haɗa kai da kuma aikata rashin kirki kuma ya kai ga har an haifi jinjiri. Su ma dai saboda rashin lauyar gwamnati a yammacin Laraban nan, idan Allah ya kai mu sai gobe Alhamis, kotun za ta saurari ƙarar da 'yan sanda ke tuhumar waɗannan saurayi da budurwa da laifin yin kwanci ba bisa ƙa'ida ba da har ta kai ga an haifi jinjiri. Da yake dai muna kotun har yanzu, a nan ma dai an gurfanar da wani tsoho bayan da 'yan sanda ke tuhumarsa da laifin cin amana, yayin da abokiyar tagwaitakan laifin nasa da na dai zakara ya bata sa'a. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Matashi Aminu Umar mai shekaru 23, mazaunin unguwar Farawa, da ya musanta zargin da ake masa a gaban kotun bayan da ɗan sanda mai gabatar da ƙara Detective Aliyu Abidina Murtala ya karanto masa kunshin tuhumar da ake masa, da ake zarginsa da silalowa tare da haurawa gidan wani mutum mai suna Hassan Musa, haɗe da ɗauke masa wayar salula mai ƙimar kuɗi naira 116,000, wanda bayan an kama shi ne dumu-dumu da wannan laifi ya dangana shi ga ofishin 'yan sanda na Farawa, inda a wajen 'yan sandan shi matashi Aminu Umar ya amsa laifin da ake zarginsa da shi. To sai dai mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da ya waiwai ɗan sanda mai gabatar da ƙara haɗe da tambayarsa da cewar kadeji ta bakin shi wanda ake tuhuma da ma dai abin da yake cewa, nan dai ya amsa wa kotun da cewar eh, sun saurari shi wanda ake ƙara da kuma abin da ya ce, amma shi Hassan Musa da ya shigar da ƙara a kansa ya bayyana cewar yana da shaidun da zai gabatar a gaban kotun, amma dai suna buƙatar a basu wata rana domin dai kawo shaidun. To a nan ne dai mai shari'a Nura Yusuf Ahmad na kotun shari'ar musuluncin da ke Kwana 4 PRP ya ɗage sauraron shari'ar tasu har zuwa ranar 16 ga watan biyu na shekarar nan da muke ciki domin dai kawo waɗannan shaidu a kuma ɗora daga inda aka tsaya. Har wa yau dai a cikin kotun an kuma gurfanar da wani dattijo mai suna Alhaji Muntari Abubakar Ɗorayi Babba mai shekaru 60 a duniya tare da Aisha Garba Suleiman, wacce ita ba ta gaban kotun, bisa samunsu da laifin haɗa kai da cin amana, wanda wannan laifi ya saba wa sashi na 120 da kuma 208, da Kamal Salisu ya ba su kuɗi da zimmar su masa biza zuwa ƙasar Qatar, da ya ce ya ba su tsantsar kuɗinsa kimanin naira 1,650,000. Bayan karanto musu kunshin tuhumar da ake musu ne dai ta bakin ɗan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidi na Murtala, take shi Alhaji Muntari Abubakar ya musanta tuhumar da ake masa. To sai dai ita Aisha Garba Suleiman har yanzu kotun na neman ta ruwa a jallo, inda ma dai aka shaida wa kotun cewar ai ta tsallaka zuwa ƙasar Nijar. To a nan ne dai lauyan shi wanda ake tuhuma ya roki kotun da ta bada belinsa zuwa ranar da za a dawo zaman shari'ar. Nan ne dai alƙalin kotun mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ya ɗage sauraron shari'ar tasu har zuwa gobe domin dai duba yiwuwar hakan.
A gaishe ki da ƙoƙari. Da kuma hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, Maryam Sa'id Tudun Wada Brigade, sai kuma Ibrahim Hassan Bakudan Batta. Daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.